Ina so ne a bi min haƙƙin 'ya'yana da aka lalata su, mahaifinsu ya lalata su. A bi min haƙƙinsu, kuma ina roƙon al'ummar musulmi don Allah su taya ni da addu'a. Allah ya bayyana gaskiya. Ya Allah, ka bayyana gaskiya. Allah, ka bayyana gaskiya. Allah, ka bayyana gaskiya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Kamar kullum, yau ma dai shirin namu yana ɗauke da wani abin al'ajabi. A nan kuma wani bawan Allah ne wanda ya lalata 'ya'yansa guda biyu, kuma ya nemi yaran nasa ta gaba da baya, yayin da mahaifiyarsu ta gano wannan al'amari. Shin idan kana da dangantaka da wannan mahaifi ko kuma mahaifiyar wannan yaro, me za ka iya yi kamar yadda kuka ji tana neman taimako a baya? Wannan al'amari dai ya faru ne a unguwar Gasa da ke Kaduna. Kafin mai nisa, ga dai ta bakin mahaifiyar waɗannan yara, wato Fatima Abdullahi.
Mahaifin yarana ne yake lalata da yarana su biyu mata, babba ya shekara 7, ƙaramar ya shekara 3. So lokacin da na fahimci yana yin lalata da su, ita ƙaramar ne ta fara nuna min alama, saboda ya tafi ya daɗe, watan shi 3 kuma wata 1 yake yi. Shi ya sa ma har na sani, saboda abin ya zama musu, an daɗe ana yi, ya zama musu jiki. To bayan na san haka, da ya zo shi na sa yaran a gaba akan mu yi magana ni da shi akan me za a yi, ga abin da yara suka ce min. Sai na mai magana, ba na so irin maganan ta zama babban magana tsakanin ni da shi. Na ce ga abin da yara, na tambayi yara a gaban shi, suka ce ga abin da abban mu yake, yana sa mana talla a gaba da baya da baki, yana ji. To sai a lokacin da irin ya nuna tashin hankali bai yi ba, kawai ya tashi je ya face hanci ya dawo, wai me muke cewa ba, yana nuna bai ji ba ma. Sai na ce abin da ka ji ne, abin da kuma kai Allah ya maka. Mun washe gari asuba sai ya kira abokin shi ya zo shi, akwai fa matsalar da yake faruwa a gidan shi. To da ya zo shi, abokin ma ya zo shi, ya kira yaran, yaran suka sake faɗa a gaban shi. Sai yake cewa shi bai taɓa ma ko zina ba. Kuma sai yake tambayan ita babban, wai abba ba biyu bane a gidan? Ta ce eh, abba biyu. Sai ya ce to waye? Sai ta ce abba mu. Shine sai ya ce ai abba biyu ne a gidan, akwai wani abba ma shi ma zai iya. Na ce yaron ɗan shekara 1.5 ne, ko kaciya, wai ai yana da kaciya. Na ce to ko kaciya ma ba a masa ba, yaro ne shekara shi 1.5. To a matsayin shi na mahaifi, na ce mu je asibiti da yara a gwada su, a duba su menene matsalan su ma, tun da gashi nan tabbas a buɗe suke, to wani matsala? Sai ya ce min shi wannan damuwa ta ne ba nashi ba. Ya ɗau takarda saki ya ba mu abokin shi, abokin shi ya miƙo min takarda, shi ga saki ya sake ni saki ɗaya, mu je asibiti. Kuma ya ce shi ba zai je ba. Na tambayi abokin, na ce to ya san human right? Sai ya ce min eh. Na ce to ina so in je. Bayan sun fita da abokin, sai abokin ya dawo, suka ɗauki ni suka kai ni gurin wani boka. Wai aljanu suke damuna, sa'annan yaran ma aljanu suke damunsu, in ji shi wancan ɗin kenan inda aka kai ni. Aljanu suke damuna, yi min tambaya ba na ciwon kai ina yi, to ai wannan sharrin aljanu ne, aljanu ma za su iya buɗe yara a gani kuma a buɗe suke, don haka wannan aljanu ne, sharrin su ne. Sa'annan shi kuma baban sai a lokacin sai ya ce ai famfas ma zai iya buɗe yara, gashi nan ya duba a intanet ya gani.
An sake tambayar mahaifiyar waɗannan yara kan cewa shin shi wannan mutumi shine mahaifin waɗannan yara kuma shi ya haife su?
Mahaifinsu ne, shekaran mu 9 da aure, su kaɗai ne kuma yaransu.
Da aka tambaye ta shekarun haihuwar yaran nata, sai ta kada baki ta ce,
Shekara 7 da shekara 3.
An sake tambayar ta kan cewa shin yaran ne suka gaya mata wannan al'amari yana faruwa, sai ta ce,
A gabansu har yana duka, har sai da ya fasa mata baki ita babban, fuskarta har yatsunsa a gasunan saboda dukan da ya mata akan ta ce shi ne.
Da aka tambaye ta game da girman gidan kuma wani irin gida ne suke zaune har wannan al'amari yake faruwa, ita bata sani ba, sai ta kada baki ta ce,
Ɗakin mu ciki da falo ne. Ni ina ciki, yadda suka ce ina ciki, sai ya jawo ƙofa. Dama yana yin wannan, ya ce shi zai kwana da yaransa ko abu kaɗan dai zai dawo falo ya kwana da su. To ba na kawo wani abu saboda mahaifi ne. Sai ya rufe ƙofa, sun ce ya rufe ƙofa yake, sai ya yi.
Ni kuma ina ciki. Kuma sun ɗauko wani mai epidenkirin, sun ce a irin man yake shafa musu idan zai yi, amma ba shi bane. To kuma lokacin da abin ya faru da ya sakin, ya ce in dai zauna in yi idda, daga baya ya ce in bashi yara. Abokin shi ma ya zo shi ya ce kuma sai na bashi yara. To shine da wani bawan Allah ya tsaya ma, ya ce shi ba zai yiwu a ba da yara ba, don da har zan tafi gida. Ba zai ba da yara ba, za a ba da yara ba, zai tsaya ma akan magana na. Aka kai gurin su Malam Kamis Almisiri, suka ba da kuɗi, muka tafi asibitin Dutse su ɗan tsofo. Aka je aka yi test ɗin yara, aka tabbatar ya buɗe su gaba da baya. A nan asibitin ne suka ce gashi nan ma yana ma shan gaban su, sabida haka yasa suke jin sha'awa, ya buɗe musu gurin sha'awarsu gaba da baya. Tabbas ita babban ma sun ce babu ma budurci a jikinta, dukansu ma sun ce babu, sabida ya daɗe yana yi wannan, an daɗe ana yi, babu wani alama da ya nuna a kwanan ne, an daɗe ana yin abin da yake faruwa.
An tambaye ta game da matsala tsakaninta da mai gidan nata, sai ta kada baki ta ce,
Ni dai tun da nake da shi, tsakanina da shi kutatar baki bai taɓa haɗa ni da shi ba. Ni dai gaskiya ga ni dai tsoron shi nake, tsakani da Allah ina jin tsoron shi sosai. Lokacin da abin ya faru ban faɗa musu ba, amma shi ya je ya faɗa, ya ce sharri na masa. To kuma ni ban faɗa a gida ba saboda gudun tona ma yara na asiri. Dai ni nake gani gara in rufe maganan zai fi. Shi wanda ya tsaya min akan magana ya nemi yan uwana akan su shiga, to amma kuma hakan bai faru ba gaskiya. Sai asibiti suka ce su wannan magana sai an sa 'yan sanda a ciki. 'Yan sandan Riga aka je aka nemo su, suka zo su suka sa hannu aka ba da result. To daga nan sun kira shi ya zo, ya ki zuwa. Sai suka kira shi abokin nashi da yake damuna in ba shi yara, suka ce kar ya ƙara maganan yara. Sai aka mai da case ɗin, aka mai da shi can headquarter State CID Gabasawa. Nan ma suka kira shi ya zo, ya ki zuwa. Aka ce za a rubuta leta, aka ba da kuɗi aka rubuta leta akan a kawo shi. To aka ce ma yana Gombe, a yi kuɗin mota da, sai aka ce kuma ya tafi. To kafin a kai an kawo shi ko an kai letan, sai aka kawo min sammaci cewa ana neman na a kotun hayar Rigasa, ana nema na akan yana so kotu ta karɓar masa yaransa. Bai yi wannan ba, kawai ya ce yana so kotu ta karɓar masa yaransa a hannuna. Sun ce a rubuta leta, an rubuta leta kuma har sau biyu, kuma duk ba a kawo shi ba.
To masu saurare, yadda dai wannan al'amari ya kasance kenan. Sai dai ita wannan mata a madadin kama mai gidan nata sai ya kasance ita aka sakaya. Da kuma menene gaskiyar al'amari da kuma zargin da take yi wa mai gidan nata? Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo.